والصلاة والسلام على أسعد النبيين وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah mai kowa mai komai, buwaye gagara misali, wanda ya sake haɗa mu a wannan yammaci mai albarka na Juma'a. Nawa ne ga watan Safar ɗin? 3 ga watan Safar 1448, wanda ya zo daidai da 17 ga watan 7 a 2026, domin ci gaba da karatunmu na Muwaɗɗa wadda muke gabatarwa kowane mako a wannan majalisi namu na karatuttuka da ke nan Tsohuwar Kasuwa cikin garin Potiskum a jihar Toban, Najeriya. Muna na a cikin Kitabul Wasiya, kuma muna cikin babi na biyu, wanda a cikin Kitabul Wasiya ko babi na biyar ko muna cikin wannan babi, ba mu karasa shi ba. Mun tsaya daidai gabar fa'in sa'ala ba'da warasatihi na.
بسم الله الرحمن الرحيم. فإن سأل بعض ورثته أن يهب له ميراثه حين تحضره الوفاة فيفعل، ثم لا يقضي فيه الهالك شيئا، فإنه رد على من وهبه، إلا أن يقول له الميت: ميت فلان لبعض ورثته ضعيف، وقد أحببت أن تهب له ميراثك، فأعطاه إياه، فإن ذلك جائز إذا سماه الميت له. قال: وإن وهب له ميراثه ثم أنفذ الهالك بعضا وبقي بعض فهو رد على الذي وهب، يرجع إليه ما بقي بعد وفاة الذي أعطيه. قال: وسمعت مالكا يقول في من أوصى بوصية فذكر أنه قد كان أعطى بعض ورثته شيئا لم يقبضه، فأبى الورثة أن يجيزوا ذلك، فإن ذلك يرجع إلى الورثة ميراثا على كتاب الله، لأن الميت لم يرد أن يقع شيء من ذلك في ثلثه، ولا يخص أهل الوصايا في ثلثه بشيء من ذلك.
Imam Malik rahimahullah ya ce, fa'in sa'ala ba'da warasatihi, idan shi mai wasiya, shi mamaci, ya tambayi wani daga cikin magadansa, ya nemi an ya haba lahu mirasahu, ya bashi, ya kyautan masa da gadansa, hina tahduruhu alwafatu, a yayin da mutuwa ta halarto masa, fa ya fa'alu, shi wanda aka nemi wannan alfarmar daga wajensa sai yayi, ya ce ya yadda ya kyautar da dukiyar tasa ga shi wannan mamacin. Da ya kyautar masa a mamacin, sun malaya ka fihi haliku sha, sai ya zama shi mamacin da ya halaka ya rasu bai yi komai da wannan dukiyar ba. Ya nemi shi wannan daga cikin magadan ya kyautar mai da gadansa, kuma ya kyautar masa. Kuma da ya kyautar masa ɗin, shi mamacin da aka yi wa kyautar sai zanto bai yi komai da dukiyar ba, bai ce ya ba ma wani ko ya yi sadaka ko ba abin da ya da ita, sai ya mutu. To yaya za a yi? Fa innahu raddun ala man wahabahu. To shikenan, wannan wadda aka nemi ya kyautar din ya kyautar, kuma shi wanda aka kyautar wa mamacin bai yi komai da ita ba, to kisa dawo mai da kayansa. Kun fahimta? Dama nasa ne, kuma sai a bashi kayansa. Shine fa innahu raddun ala man wahaba illa an yaqula lahul mayyit. To sai dai fa idan dama shi mamacin cewa yayi da shi fulanun, ya ambaci wani, Li ba'd warasatihi, ya ambaci wani daga cikin magadansa, yake gaya ma wannan da yake neman ya kyautar masa da dukiyar. Shi mamacin ya ce da shi fulanu wani, li ba'd warasatihi, ya ambaci wani cikin sashen magadansa, ya ce da'if, aga wani yana da rauni. Wa kad ahabbtu an tahaba lahu mirasak, ni dai ina son ka ɗau gadon ka ka ba ma wani. Kai kana da ƙarfi, kai kana da hanya, kai kana da hali, kai mawadaci ne, amma kaga wani yana da rauni, kuma gashi dukiyar ba wata ta ku zo mu gani ba ne. Saboda haka ina neman naka gadon ka bashi. Fa atahu iyya, sai ya ce in dai haka ne babu komai. Ta yi mahaifinsa ne ya nemi haka daga wajensa, ya ce a'a, ni ba wani abu, tunda ka ce in bashi, na bashi. Shine fa atahu iyya, sai ya bashi gadon nasa. Fa inna zalika ja'izun, wannan kan ya halatta. Iza sammahu almayyitu lahu, idan ya zama mamacin ya ambata mai wanda za a bawa. Kun fahimta? Da haka wannan mamacin yanzu da ya rasu, aka zo rabon gado, za a cire hakkin kowa, amma gadon wani bayan an cire ba shi za a bawa mutum da ya kyautar ma wani, sai a ɗauka sai a ba ma wancan, tunda dama shi mamacin ya nemi wannan alfarmar tun kafin ya koma ga Allah, kuma shi wane ɗin ya amince. An gane zancen da kyau? To wannan ka'ida ce, wannan babu laifi a shari'a, domin hakkin mutum ne, yana da damar ya tasarrufi a cikinsa, kuma aka nemi hakan daga wajensa kuma ya amince ya yi, aka nemi alfarma kuma ya yi, to shikenan, wannan ba damar daga baya ce a'a ya amince ba. Kala Imam Malik ya ce wa in wahaba lahu mirasahu, idan kuma aka nemi wani daga cikin magada, shi mamaci ya nemi wani cikin magada ya kyautar mai da gadansa, kuma ya kyautar masa, summa anfazal haliku ba'dahu, shi mamacin ya zama ya kashe wani ɓangare, wa bakiya ba'dun, wani ɓangare kuma ya ragowa bai yi amfani da shi ba, huwa raddun ala allazi wahaba, to ya zama raddi, za a mayar da wannan abin da ya ragowa ga shi wanda ya yi kyautar, sai a mayar mai da kayansa. Yarji'u ilai ma baqiya ba'da wafatin lazi uqiya, wato abin da ya rago wannan zai dawo gare shi bayan shi wanda aka ba wa din ya riga ya rasu. Mukaddara gadon nan nasa miliyan 1 ne. Shi mamacin tun yana raye sai ya nemi cewa to gadon ka ɗin nan zai kama kaza ne, ina son ka bani. Sai ya bashi, sai ya zama ya yi amfani da 500,000 a ciki, 500 ta rage, ya rasu. To shikenan, wannan shi da ya bayar hakkinsa ne, sai a bashi kayansa. Shi dai abun aka ce hakkin mutum ne, to dama a shari'a yana da damar ya bayar da shi, ka janye ko ka saranyar da haƙƙinka, ka kyautar da shi ko ka sadakar da shi, wannan duka ganin damar ka. Qala wa sami'tu Malikan yaqul, Yahya ibn Yahya ya ce kuma na ji Imam Malik yana cewa iman awsa bi wasiyatin, dangane da mutumin da yayi wata wasiya, fa zakara annahu qad kana a'ta ba'd warasatihi shay'an, a cikin wasiyar tasa sai ya ambaci cewa ya ba ma wani cikin magadansa, ya mai kyautar wani abu, lam yaqbidhu, amma shi wanda aka yi wa kyautar bai karɓe ta ba, bai cire abin ya bashi ba, kuma gashi har ya rasu. Ta ka samu a cikin diyarinsa ya rubuta ya yi mawana kyautar kaza, amma bai ɗau kazan ya ba mawanan ba har ta Allah ta kasance. To yaya za a yi kenan? Fa'abal warasatu an yujizu zalika. To dole za a tattauna da magada. To gashi wana cikin diyarinsa ya rubuta ya ba ma wani abu kaza, amma bai ɗau takardun ya ba shi fuloti kaza, amma bai ɗau takardun fulotin ya ba shi ba. Ya ce shagonsa na waje kaza ko plazarsa ta waje kaza ko gidansa na waje kaza ya ba ma wani, Amma bai ɗau takardun ya bashi an yi rubutu ba. Sai mamata, abin da magada sai suka ce a'a, su ba su san wannan zancen ba. Fa abal warasatu an yujizu zalika. Da haka magada sai suka ƙiyadda su zartar da haka. Fa inna zalika yarji'u ila alwarasa. Wannan abin zai dawo zuwa ga su magada. Mirasan ala kitabillah, za a raba shi gado a matsayin gado kamar yadda yake a littafin Allah. Li'anna al-mayyita lam yurid an yaka shay'un min zalika fi sulusi. Da wannan ya nuna cewa shi wannan mamacin bai tsara wani abu na haka ya wanzu ya faru a cikin sulusinsa da yake da damar ya yi tasarrufi a cikinsa ba. Don haka ne ma wala yuhasu ahlul wasaya fi sulusihi bi shay'in min zalika. Shi wannan da aka ce an ba wa kyautar gida ko an ba shi kyautar fuloti kuma ba a zartar ba, a shari'ance bai da damar ya rugo da gudu ya zo ya samu ma'abauta sulus na wasiya ya ce to shi ma yanzu a nan zai yi su fati su waro wani abu, shi ma ya shiga cikin sulusun wasiya a raba da shi. A masu sulusun wasiya su je su raba kayansu, shi ba zai shiga ciki ba, dan ya nuna nasa wani abu ne special shi mamacin ya ga damar yayi kuma bai zartar ba. Don haka shi yasa duk wanda kake son ka masa alheri, ka rubuta a diyari ka kaza, ba zai yi wani amfani ba sai ran da ka zauna ka zartar, ka ɗau abin ka bashi. Duk wannan rubuce-rubucen da kai, idan ka mutu baka zartar ba, to zaɓin magada ne, sai an tambaye su, to ayi ko kar ayi? Suka ce a shikenan. A yanzu kuwa ka san ba wanda zai yarda. To da can fa tun zamanin su Imamu Malik, saboda ɗan adam da kuɗi to ba magana. Ɗan adam dai wajen kuɗi ne, wa innahu li hubbil khairi la shadid. Ɗan adam akwai son kuɗi, wato yuhibbuna al-mala hubban jamma. Wannan tun da can ma kenan, balle kuma yanzu. Shi yasa duk wanda kake son ya ƙaru ka amfane shi, ka ce ka bashi kaza, to ɗauki ka miƙa masa. Amma ka zauna baka yi ba, kawai rubutu ne kai, to wannan rubutun ba shi da wani amfani. Idan ka rasu sai an shawarci magada, to amma an samu a diyarin wani ya ce ya ba da kaza a wani, ya kaza a wani, ya kuka gani? Amma mun ga a takardu babu wani abu da aka yi na rubutu cewa an bashi, an kafa shaidu, babu. To ya sai a shawarce su, to kuna ga za a yi ne koya? In suka ce a tun da har ya rubuta ya nuna yana sha'awar a yaka, mu bari mu cika mai burinsa a yi wannan. Sai ka samu magada 100 kila a ciki baka samu kwalli ɗaya wanda za su yadda da wannan ba, musamman ma su ga abin mai abin shi kenan ya rushe, ba su da wani zaɓi, ba za a ce wai a jira ba, a'a, kawai magana ta watse. Ina jin kun gane. Idan yara ne wanda ba su da zaɓi, za a raba musu dukiyarsu kawai, shi wannan kawai dama babu, ba maganar su. Dama in suna da zaɓi ne sai a shawarce su, shi ma dama shawarta ne. In suka ce kai ba wata magana, mun ba shawarar ma ba masu, kawai a bar wannan magana, shi kenan. Kun gane ai.
Idan wasu sun yarda, wasu kuma ba su yarda ba.
Ya rushe. Ina jin kun gane. Wanda ya yarda to a cikin kasansa ne, wanda bai yarda ba ba abin da zai taba kasansa. In dama a gadon miliyan 2 zai samu, naira ba za ta yi ciwon kai ba. Shi wanda ya ce ya yarda, in ma ya ce duka a ɗau gadon sa ma a je a yi da shi, wannan ganin damar sa ce. Kun gane? Wannan ya gabata a karatu dama, an fahimta a samu saɓani a irin wannan. To Allah ya sa mu dace. Shi yasa dai da yawa sukan da buri a ransu, duk abin da kake saka shi a zuciyarka kana ga ya kamata da kaza ya zama kaza, yi maza ka rubuta. Ka je wajen janazar wani ko wata, sai kaga an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza, wanda kai a ranka ba za ka so ba. Maza garzaya ka je ka a cikin wasiyarka ka rubuta. In ka yi wasiya kuma ka kafa shaidu. Kun fahimta? In ka yi wasiya ka kafa shaidu, haka ake yi. Ka nemi shaidu ka kafa su, don wannan shaidun dole wajen zartar da wasiyar sai an koma gare su. Wannan shine babu da yawa a ransu suna ga ya kamata ai kaza, ka ba su rubutawa. Da yawa kuma sun rubutan ba su kafa shaidu ba, da haka ko bayan sun mutu zartar da abin sai ya gagara, ba za a iya aiwatar da shi ba. Na bismillah.
باب ما جاء في المؤنث من الرجال ومن أحق بالولد. حدثني مالك عن هشام بن عروة عن أبيه أن مخنثا كان عند أم سلمة زوج النبي صلى الله عليه وسلم، فقال لعبد الله بن أبي أمية ورسول الله صلى الله عليه وسلم يسمع: يا عبد الله، إن فتح الله عليكم الطائف غدا فأنا أدلك على ابنة غيلان، فإنها تقبل بأربع وتدبر بثمان. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يدخلن هؤلاء عليكم. وحدثني مالك عن يحيى بن سعيد أنه قال: سمعت القاسم بن محمد يقول: كانت عند عمر بن الخطاب امرأة من الأنصار، فولدت له عاصم بن عمر، ثم إنه فارقها، فجاء عمر قباء فوجد ابنه عاصما يلعب بفناء المسجد، فأخذ بعضده فوضعه بين يديه على الدابة، فأدركته جدة الغلام فنازعته إياه حتى أتيا أبا بكر الصديق، فقال عمر: ابني، وقالت امرأة: ابني. فقال أبو بكر: خل بينها وبينه. قال: فما راجعه عمر الكلام. قال: وسمعت مالكا يقول: وهذا الأمر الذي أخذ به في ذلك.
آخذ به في ذلك.
آخذ به في ذلك.
باب ما جاء في المؤنث من الرجال. Wannan babi ne da zai karantar da mu abin da ya zo na hukunce-hukunce game da al-mu'annas min rijal, mata maza, ko kuma mace cikin maza. Shi namiji ne amma kuma a yanayinsa irin na mata ne. Wa man ahaqqu bil walad. Kuma wannan babi zai karantar da mu wane ne ya fi cancantar reno ko tarbiyyar yaro tsakanin miji da mata. Imam Malik ya kawo na hadisi daga Hisham ibn Urwa an abihi, daga babansa Urwa ibn Zubair ibn al-Awwam, anna mukhannathan kana inda Ummi Salama. Akwai wani mata maza kana inda Ummi Salama, da ya kasance yana zama wajen Ummu Salama, ɗan ɗakinta ne, yaronta ne. Mukhannas, wasu suna cewa mukhannis bi kasrin nun, wasu ce a'a mukhannas, amma dai abin da yake mashhuri a Larabci ana karanta shi bi fatihin nun, mukhannas. Amma in an ce mukhannis ma yayi, kuma ta fuskar Larabci ma mukhannis din shine kamar wanda yake nuna halayen mata, kaga ya ismu fa'il ne kenan ko? Amma an ce mukhannas ismu maf'ul ne, wato wanda aka matantar da shi, aka mai da shi kamar mace, wanda kuma kaga na farkon shi ya fi fitowa fili. To amma Larabawa galibi an ji suna karanta shi wato da yi wa nunun fataha, anna mukannasan kana inda Ummi Salama zaujin Nabi sallallahu alaihi wasallam, matar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa qala li Abdullah ibn Abi Umayya. In mun duba zahirin wannan isnadin za mu ga cewa isnadi ne mursal, domin ya tike kan Urwatu bin Zubair, tunda an ce an Hisham bin Urwa an abi, daga Urwa, wanda Urwa kuma a tabi'i ne, yana cikin manyan tabi'ai. Saboda haka dai a isnadi ne mursali, amma ya zo ta waɗansu hanyoyi. Bukhari da Muslim ma sun rawaice shi ta hanyar Urwa ɗin, shi kuma ya rawaito daga Zainab bintu Ummi Salama, ko a Zainab yar gidan Ummu Salama. Kenan kaga akwai mutum da aka shafe kenan tsakanin Urwa da Ummu Salama. To shi mukannas ɗin nan ya kasance yaron gidan Ummu Salama ne. Sai wani lokaci aka ji shi yana faɗa wa Abdullahi ibn Abi Umayya, wato suna hira da Abdullahi ibn Abi Umayya. Fakala, Shi Abdullahi ibn Abi Umayya dan uwan na Ummu Salama ce, Allah ya kara mata yadda. Ya kawo mata ziyara, shi kuma wannan ɗan ɗakinta ne, suna hira da shi, wato ana tattaunawa tsakanin wancan mukhannas ɗin da kuma shi Abdullahi ibn Abi Umayya. Abdullahi ibn Abi Umayya ɗan uwan na Ummu Salama ne, kuma shi ne uban gidan shi wannan mukhannas ɗin, wanda shi wannan mukhannas ana ce masa Hait sunansa. Asalinsa bawa ne na shi Abdullahi ibn Abi Umayya ɗin, ya yanta shi. Ana ganewa? Kaga Abdullahi ibn Abi Umayya tunda shi ya yanta shi, shine maulansa kenan. Bara ne na Abdullahi ibn Abi Umayya. Abdullahi ibn Abi Umayya kuma shi ma bara, wato uban gidansa ne, maulansa ne. To suna tattaunawa a tsakaninsu. Wa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yasma, alhalin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana jin wannan tattaunawar tasu. Da haka wawun din wawul hal ce, jumlar kuma jumla ismiya ce fi mahalli nasbil hal, ay halata kauni Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama sami'an kalamahuma, a halin Annabi sallallahu alaihi wasallama yana jin zancen da suke yi. Sai ya ji wannan mata mazan, shi mukhannas da ake cewa mata maza shine namiji mai ɗabi'u mata. Idan haka Allah ya yi shi, akwai waɗanda su haka Allah ya yi su, su maza ne amma muryarsu ta mata ce, sannan kuma yanayinsu irin na mata ne, yadda mata in suna magana suke jajjefa hannu, suna wani abubuwa da irin yanayin mata, to su ma haka suke, haka ɗabi'unsu suke. To wannan shi babu laifi. Amma ko da haka aka yi mutum ɗin, to yana da kyau ya riƙa ƙoƙarin mazantar da kansa. Kar kawai shi kenan ya ce a shi tun da haka yake shi kenan kawai ta yin kayansa. A'a, ya riƙa ƙoƙarin nesantar hakan gwargwadon iyawarsa, don ba abin kirki ne ga namiji ya riƙa kwaikwayon mata ba. Idan kuma ba haka aka yi shi ba, shi ne ya daudantar da kansa, ya zama ɗan daudu, yake kwaikwayon mata, yana ƙoƙarin ya yi magana irin tasu, ya riƙa kareraya irin tasu, to wannan tsinanne ne, kamar yadda ya zo a cikin hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama. Annabi ya ce la'ana Allahul mukhannisin, Allah ya tsine wa mazan da suke kwaikwayon mata. To sai ya ce, wato yana hira da Abdullahi ibn Abi Umayya, alhalin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana ji, ya ce ya Abdullah, in fata Allahu alaikum at-Ta'if gada. A lokacin ana shirye-shiryen, wato ana cikin yaƙin Ta'if ne, buɗe Ta'if. Sai ce idan Allah ya sa kuka ci Ta'if, garin Ta'if da yaƙi gobe, fa ana adulluka ala ibnati Ghailan, to zan nuna maka wato ibnatu Ghailan. Wata ce ibnatu Ghailan wanda sunanta Badiya, wata mace ce wanda ake kwatancanta, ake misali da ita, ma'ana tana cikin mata wanda suke da kyau. Ya ce fa inna tuqbilu bi arba, ibnatu Ghailan takan fuskantowa da abu huɗu, wa tudbiru bi saman, kuma takan juyawa da abu takwas. Fakala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, da Annabi ya ji wannan gurgurduma daga bakin wannan a mukannas din, wannan mata maza, sai Annabi ya ce da Ummu Salama: la yadkhulanna haula'i alaikum, kar ku sake ganin wani cikin wa'annan a wajen ku, kar su ƙara shigowa wajen ku. Da ƙarshe ma Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya kore shi, ya ce wannan ya kamata ya dinga zama ma tsakanin mutane ba, ya tafi can wani waje ya je ya gina wata sabuwar rayuwa. Annabi ya kore shi can a Nake. To saboda haka wato kenan wanda ya tabbata su mata maza ne kuma ɓangaren matantaka ya rinjaye a kansu, babu laifi su zama hadiman mata. Amma duk wanda ya tabbata yana wato ƙurawa mata ido, yana gane masu wannan daga cikinsu, ya gane mata na musamman, ko wannan mace ce wanda take da mamora, wannan mace ce mai kaza, wannan bai kamata kwata-kwata A bar shi a cikin mata ba. Da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ja layi, ya ce la yadkhulanna haula'i alaikum, waɗannan kada su sake shigowa wajen ku, kare yadda a zauna da su. Tun daga shi waccan ma da take nesa, amma ya san komai game da ita, ya san ausaf ɗinta. To tuqbilu bi arba, wato wa tudbiru bi samanin. Abin da yake nufi da wannan cewa ta kan fuskantowa da abu huɗu shine ma'ana kenan tana da ƙiba, tana da ƙiba, tana da nannaɗa ciki. To wannan nannaɗa ciki shine arba ɗin. Su waɗanda suke maganar da shi har sun fahimci yaran, tana da ƙiba ta yadda tana da nannaɗa a cikinta, ya yi kama guru-guru guda huɗu, da haka shine tana fuskantowa da abu huɗu. To maza kuma galibi suna da sha'awar mata masu ƙiba. Ina jin an gane, domin a tattare da su ne sau da yawa ake samun waɗansu abubuwa wanda sau da yawa maza suna wannan abubuwan suna burge su a tare da mata. Wa tudbiru bi samani, tana juyawa da abu takwas kuma duk dai yana nufin da ya ƙiba shine wannan nan naɗar ta gefe da gefe, ayyukan yin kamar layi layi, shati shati. To huɗu nan, huɗu nan, ba takwas ba kenan. Na nan na ciki kuma kamar guda huɗu ne take da su, shine tana fuskantowa da abu huɗu, tana juyawa da guda takwas. Ina jin an gane. Akwai kuma wasu malamai na adabi a ƙarƙashin wannan hadisin, su kuma dama abin da suke nema kenan, irin malaman na yan Arabiya, kasan su dama ba abin da suke so kamar su samu abubuwa waɗanda suka shafi gazal, abubuwa na mata, shikenan su kwana su ta sharhi suna faɗaɗa bayani, duk su shiga fagen kwartanci da abubuwa, su ta yalwata zance, suna faɗaɗa sharhi, ai kaza ake nufi, ai abu hudun nan kaza ne, ai takwas ɗin nan. Amma dai sharhin malamai, yan uwa, to wannan shi ne. Su malamai wannan kawai suke faɗi, shi kenan sai su shiru. To kuma wannan shi ya fi, wato ba sai an yi ta faɗaɗawa ba, tun da dai an gane abin da ake nufi, cewa ana nufin ukan ne. Ukan kuma jam'u ukuna. Ukuna a larabci shine nan naɗa ciki. Ina jin ku gane, shine abin da yake nufi. Shi kuma wannan nan naɗa ciki wanda yake tsigigi siriri, ai ba za a samu wannan tare da shi ba. Ana samu ne a tattare da mata wanda suke da me, suke da kiba. Wannan nan naɗar ta gefe da gefe, a ina ake samun ta? A wajen wanda suke da kiba. Ina jin kun fahimta. To kuma su Larabawa mata masu kiba suna burge su. Akwai ko waɗanne al'ummomi da yadda suke, kamar yadda su kuma Turawa ba su son mata masu kiba. Shi yasa duk inda ka ji maganar slimming, to a wajen Turawa za ka ji shi. Duk inda ka ji maganar slimming, to sai Turawa. Me yasa? Saboda su siraran mata su suke burge su. Shi yasa in kika zo da kiba, to ba za ki kasuwa ba, sai ki fara neman yadda za a yi ki zubar da wannan kiba. Su kuma Larabawa mata masu kiba suke so. In kika zama siririya, aiki ya same ki. To haka kuma ko waɗanda mutane da irin yanayinsu, an gane. Yanzu kamar ko nan Nijar ka je, to mata wanda suke sirara ba su da kasuwa. Shi yasa ma shan ba inda ake shan shaka fashe kama can. In wanda take siririya ta so ta samu wata ma da kibar ta ba laifi, amma ita ga ta mata kaɗan, bari ta nemi wannan ta sha. Ko mu ma yanzu a nan abin ya zo mana, harkar wannan shaye-shayen magunguna na shaka fashe ya yawaita, saboda mafi yawan mutane sun fi son mata wanda suke da kiba. In mace ta zama haka siririya, ba kowane namiji take burgewa ba. To saboda haka wannan shine abin da yake nufi da Annabi ya ji haka daga wajensa, ya ce to wannan kare kare shigo. Don haka ko da ko ɗan daudu ne ko kuma wani ne mata maza wanda aka gane kamar baya da bukatuwa zuwa ga mata, amma in ya bayyana a tattare da shi kamar yana sa ido, aka ji wani abu makamancin wannan daga wajensa, to ya kamata a nesanta shi. Ina jin an gane, ya kamata a nesanta shi daga mata, kar a bashi dama don gudun abin da zai je ya dawo. Wa haddathani Malik an Yahya ibn Sa'id annahu qala sami'tu al-Qasim ibn Muhammad yaqul. Al-Qasim ibn Muhammad yana ba da labari, yana cewa kanat Inda Umar ibn al-Khattab imra'atun min al-Ansar. Sayyidina Umar dan Khattab, Allah ya kara masa yadda, ya kasance yana da wata mata da ya aura a Madina, wanda ita ce Jamila, sunanta Asiya. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya canja mata suna daga Asiya zuwa Jamila. Fawaladat lahu Asim ibn Umar, sai ta haifa masa ɗansa, sun haifu da ita, suka ta haifa masa ɗansa Asim Ibn Umar Ibn al-Khattab. Thumma innahu farakaha. Daga baya sai na Umar sun rabu da ita, ya sake ta. Kaga kenan rabuwa ba bakon abu ba ne tun zamanin sahabbai. Dama aure ya gaji haka a cikinsa, ya gaji rikici, ya gaji rigima, ya gaji a saba har a rabu. Haka idan wani ya rabu da matarsa, ba wani abin da za a yi ta ce ne na ce ba ne, ko ya zama rigima ko ya zama rashin mutunci. Shi yasa ma ai saboda hakan na faruwa ne, shi yasa shari'a ta shar'anta. To sai na Umar ya auri wannan mata Jamila, daga baya kuma ya rabu da ita. Haja'a Umaru Quba, sai na Umar ya zo ya kawo ziyara anguwarsu wannan matar da ya rabu da ita, anguwarsu kuma shine Quba. An gane? A shikenan sai ya zo wannan anguwa. Fa waje da ibnahu Asiman yal'abu bi fina'il masjid, sai ya tarar da ɗan nan nasa Asim, ɗan da suka haifa da wannan matar, yana wasa a filin masallaci, filin masallacin Quba. Fa akaza bi abudihi, sai na Umar ya kama hannun yaro. Fa wada'ahu bayna yadayhi ala dabba, ya dora shi akan raƙuminsa, shikenan kawai ya juya ya tafi da shi. To a hanyar tafiya da shi, fa adrakathu jaddatul gulam, yara suka maza suka je suka kai labari wa kakar yaron wanda yake wajenta. Suka suka ce masa, suka ce da ita, ga can fa baban Asim ya zo ya ɗauke shi ya tafi da shi, ina yayi? Ce yayi waje kaza. Kenan maza sai tafi bayan Sayyidina Umar. Fa naza adu iyya, saboda haka suka kama ja'in ja da ita, tace sai ya bata yaro, shi kuma ya ce ba zai bata ba. Rigima ta ki karewa hatta ataya Aba Bakr Siddiq. A lokacin sai na Abubakar yana halifa bayan wafatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fakala Umar ibni, sai na Umar ya ce ni fa ɗana ne, kuma na ga lokaci yayi da zan ɗau ɗana. Wakalatil mar'a ibni, ita ma wannan mata ta ce a'a, ni ma ɗana ne, ni ma ɗan ƴata ne, jikana ne, hannuna yake, ni ce mai riƙonsa. Fakala Abubakar, sai na Abubakar da ya ga abin da yake faruwa sai ya ce da sai na Umar, kalli bainaha wa bainahu, ka fita tsakanin matan nan da yaron nan, ka ba ta kayanta. Kala shi a Alkasim ibn Muhammad mai ruwayar wannan asar ya ce, fama raja'ahu Umarul kalam, Sayyidina Umar bai kare cewa sayyidina Abubakar komai ba, shike nan magana ta kare, ita tattare na sai na sai ta. Kun fahimta? Shikenan tunda sayyidina Abubakar ya yi hukunci, shikenan nan ce ya kare. To kenan game da abin da ya shafi renon yaro, wane ne yake da hakkin riƙe yaro?
Uwa.
Na'am, uwa. An rabu tsakanin uwa, ma'aurata, miji da mata sun rabu, akwai ɗa ko ɗaya ko ‘ya'ya tsakaninsu. A shari'ar musulunci wake da hakkin riƙe waɗannan yaran? Uwa. Kun gane? Ita take da hakkin ta riƙe wannan yaran. Sannan kuma idan ta yi aure, dama an ce matuƙar ba ta yi aure ba, to in ta yi aure sai uwarta, kakarsu kenan, ta ce za ta riƙe, to ita take da hakki. Ita ta tafi gidanta, sai a ba wa kaka. Kun gane ai? Wani ita ce ka'ida. Ai shi yasa sai na Abubakar ya ba wa kakar. Ita Jamila, uwar yaron Asim din kenan, ita a lokacin ta yi aure, amma ta bar yaron a hannun kaka.
Kuma wannan an yi ne saboda kiyaye maslahar yaro, domin uwa ita ce ta fi kula da ɗa. Yaro a lokacin da yake yarintarsa ya fi buƙatuwa zuwa ga uwarsa sama da mahaifinsa, kuma uwarsa ta fi ba shi kulawa fiye da mahaifi. Ina jin kun fahimta. Saboda haka ita ce ta fi cancanta ta riƙe shi. Idan wani abu ya fito mata, ta yi aure, to ga nan uwarta. Ko za ta yi tafiya, za ta koma wani waje, misali yanzu kamar yadda yake faruwa a yanzu, ko ba auren ta yi ba, wani abu ya taso mata, za ta tafi Libya aiki ko za ta tafi Saudiya kwadago, ita ba ta nan, to ga uwarta. Uwarta ta nuna za ta riƙe, shikenan sai a bata. Amma yanzu kaga saboda rashin sanin shari'a, wannan yana cikin rigingimun da suke yawaita, da an rabu sai a dawo rigimar yara. Wasu saboda ba su san hukuncin shari'a ba ne, wasu kuma sun sani, kawai hanya ce ta musguna wa juna. An rabu kuma sai a koma ya za a yi a musguna wa juna. Ita ya kamata ta riƙe, ta ce ba za ta riƙe ba, dan ta san zai shiga halin kaka na kai, ta ce ta dawo mai da ɗansa ya karɓa, saboda ta san zai sha wahala. Ko kuma shi ya san ita ya kamata ta riƙe, ya zo ya ce sai an bashi ɗansa, a kama rigima. Ina jin kun fahimta. To saboda haka in ka samu wanda bai san shari'a ba, shikenan an rabu tsakanin miji da mata, sai miji ya zo ce to a ban ɗana. Wani yaron ma kila ba a daina goyonsa ba, goyonsa ma ake, sai a yi a ce to a bashi, ba ɗansa ba ne, a bashi kayansa. Bai da haƙƙi, bai da right, bai isa ba, ya yi kaɗan. Amma ba ku san shari'a ba, shikenan sai ku yadda, sai ya tashi a gaban ku. To amma yaushe ne haddin riƙe ɗan? Za ta yi ta riƙe shi zuwa yaushe?
Shekara 6.
Galibin malamai zuwa ya balaga, ya kai shekarun da zai iya yi wa kansa komai. Ina jin an gane, ya kai sanatul iktifa, yastati'u an yaktafiya bi nafsihi, ya'kulu wa yashrab duna musa'adati ahad. Zai iya ci ya sha ba tare da sai an taimaka masa ba. Ina jin kun gane. To a lokacin shi, to a lokacin kuma ba shi yana da zaɓi ba kenan, to shi ne zai zaɓi inda zai je ba. Ina jin an gane. Suka ce a'a, har sai ya kai mumayyiz. To yaushe ne sanatu tamyiz? Shine shekara 8 ko 7, wani ma sai ya kai 9 sannan ya zama mumayyiz, wato ya yi wayo, ya san wannan uwarsa ce, ya san wannan ubansa ne, ya san me ake nufi da uwa, ya kuma san me ake nufi da uba, ya san waɗannan ƴan uwansa ne. Ina jin kun fahimta. Ya kai sanatu tamyiz, a zuwa zaunar da shi, to ga uwarka ga ubanka, wanne kake so ka zauna da shi? Sai ya zaɓa. Ka san ƙwaya ba zai zaɓi uba ba ko? To in ya kai wannan shi ne sai a ba da zaɓi. Shi yasa malaminmu yana ba da labari, Dr. Baba, ya ce wani malaminsu a Madina ya rabu da matarsa, kuma akwai haihuwa tsakaninsu, kuma ita matar ba ta yi aure ba, yaron kuma ƙarami ne, bai wuce shekara 3 ko na makamancin haka ba. Kamar yanzu wannan kissa ta sai na Umar, yaron a lokacin da ake wannan rigimar shekararsa 4 ne a duniya. Shi Asim kenan a lokacin yana da shekara 4 a bisa mafi ingancin zantukan da aka yi. A wasu sun ce a lokacin ya kai shekara 6, wasu suka ce ya kai 8, amma dai a zancen da ya fi ƙarfi shine a lokacin shekarunsa 4. In aka bi salsalar lokacin da sai na Umar ya auri mahaifiyarsa da kuma a wannan daidai lokacin sai na Abubakar yana halifa, to zai baka shekara 4 ne. Saboda haka zancen cewa shekararsa 4 wannan shi fi inganci. To shi ma sun rabu da matar, yaron yana ƙarami, yaron bai wuce shekara 2 ko 3 ba haka. To sai ya matsa shi akan yana son ɗansa. To kuma gashi malami, malami kuma na addini, yayi wannan ɓaramɓaramar, ai abun mamaki, tunda ya san yadda dokar take. To shine abun sai ya zama abun mamaki, ya za a yi malami kamar sai ya rabu da mace, ya matsa ya ce sai ya karɓi da a hannunta, kuma yaro ƙarami, me yasa zai yi haka? Ina ya bar iliminsa? To sai ƴan uwansa malamai da suke jin ba su jin daɗin abin da ke faruwa, abin yana musu ciwo, sai suka zauna da shi a matsayin a mai nasiha. Kuma wannan shine yan uwantaka, ba ana ganin mutum ga nan wannan din sai a yi koma gefe ana mimi da baki, shi kuma ba a ji an yi magantuma da shi ba. To sai suka kira shi suka zauna da shi a babun su mai nasiha.
Kai a matsayinka na malami, akramaka Allah, me ya faru? Ya haka? Yaya za ka rabu da mace kuma ka ce sai ka karɓi yaro? Dan me? Sai ya ce gaskiya shi ya san bai da hakkin karɓan wannan yara, hakkinta ne a barta ta riƙe yaro, amma gaskiya shi bai yadda da yanayin tarbiyyar gidansu ba, shi tarbiyyar gidansu ne bata masa ba. Aka ce, akramaka Allah, da za ka aure ta, a ina ka aure ta? Ce a gidan. Ce to ai an gama da kai, an ka da kai. Kai ka san baka san baka yarda da tarbiyyar gida ba, ka je kaska baka ya. Sai da kuka rabu ne yanzu ka san ba su da tarbiyya. A karya ne, son rai ne wannan shari'a.
Na'am.
Suka ce akramaka Allah, kawai a ji tsoron Allah, wannan magana a batta. Ina ji an gane. Tun da aka auro ta, to maganar daga baya ka ce kai matsalar ka tarbiyyar gidan ne ka ajiye ta, ma'ana a shari'a ba za ka iya winning case ba. Dan in ka je ka gaya wa alkala ka ba zai saurare ka ba. Ina jin kun gane.
Maza ne sai zuwa gida sai suka duk mazan da suke sa su kuma duniya.
Dama ka san haka za ta iya faruwa, sai ka auna wannan tun kafin ka yi aure a gida. Kan gane, tun kafin ka yi aure sai ka auno wannan, sai ka fasa. Amma tun da kai magana ta kare, ai wannan tawili a kotu duk ba za a yarda da shi ba.
Kwana ne.
Eh, Asiya ai ba suna ne mai kyau.
Asiya.
Bil aini ne, ba Asiya bil hamza ba, Asiya bil aini, daga asaya asi ne, sabo. Asiya wancan kuma wannan ainun ne da sadu, Asiya. Kun fahimta? Wancan kuma na matar Fir'auna Hasiya, a Larabci Asiya ne bil hamza wasin. Kuna ganewa ai?
Na'am.
Eh, saboda haka sunaye ne mabambanta. To duk wani suna wanda ma'anarsa ba mai kyau bace, annabi canja shi yake. Kaga Asiya ana nufin mai saba wa Allah. To kaga wannan ai suna ne mara kyau, yasa sai annabi ya canja ya ce a sa mata Jamila. To ita wannan kakar ta babban mutum ce. Bayan dama haƙƙinta ne, bai ma kamata a yi wannan jayayyar da ita ba, domin ita kakar tata sunanta Shamus bintu Amr, ko Shamus bintu Abi Amir min Bani Auf. Su familin su manyan mutane ne, su suka fara mubaya'a wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a lokacin da ya hijira zuwa Madina. Kaga manyan mutane suka fara tarbarsa, suka masa mubaya'a. Sannan ita kuma kamar ma yadda Ibnu Abdul Bari ya kawo ta cikin Al-Isaba, yadda ya nakalto wato daga Tabakat na Ibnu Sa'ad, cewa ita ce ma farkon mace da ta zo da ‘yarta ta Jamila. Su suka fara zuwa suka yi mubaya'a wa manzo Allah lokacin da ya zo Madina. Ita ce mace ta farko, awwalu man baya'atin nabiyya sallallahu alaihi wasallam min al-ansar. Ita ce farkon wacce ta yi wa manzo Allah mubaya'a cikin mutanen Madina. Kaga ai babba ce, eh, babba ce. Na tsakanin da cewa sai ya to kowanne gaskiya zantuka ne na malamai, don ko a mazhaba ma ta Malikiya zantukan biyu duka an yi su. Su ce balaga, amma zancen balaga shi yafi yawa, cewa har sai ya balaga, har sai ya balaga. Kala, to kaji abin da Imam Malik ya ce: wa sami'tu Malikan yaqul, ya ibn ya ce kuma na ji Imam Malik yana fatwa yana cewa wa hadha al-amru allazi aquzu bihi fi zalik, wannan shine lamarin da nake riko da shi a cikin wannan mas'ala. Me kenan? Uwa ita take da hakkin riƙe yaro in sun rabu da mijinta, ita take da hakkin ta riƙe yaro. Ko jiya jiya ɗin nan wallahi wata baiwar Allah ɗaliban mu ce ta bugo mun tana koka mun sun rabu da mijinta, ya ƙwace yaron a karo na farko, an ta rigima an dawo da shi, amma ya ƙara zuwa ya ƙara ƙwace shi. Ya ƙara me ke damun mutane. Kuma duk irin wannan maganganun ne sai mutum ya fake cewa ai shi bai yarda da take-taken ta ba ko bai yarda da tarbiyyar ta ba. To in aka je kotu za ka rena kanka, don sai ka yi wa kotu bayanin me kake nufi da kace baka yarda da ita ba, me take yi. Haka ba ka iya kawo hujja ba.
Kila kai abin da ya sa ɗin wani abu ne, kila ko ka ga yanzu ba ta sa hijabi ko na wala shi ne dalilin ka. Da tana gidanka tana sa niqabi da zureren hijabi, yanzu kuma duk ta tattara su ta ajiye, kila tana sa mayafi ta caɓa ado ta fito. Kai wala hala wa'annan ne ka gaggani kake ganin kawai kai yanzu kawai baka yadda ta riƙe ma ɗanka. To a shari'a wannan duk ba hujja ba ne. Ba za ka iya kawo alfahasha ta fili ba ka ce ai ta zama fasika ce. Ka gan ka faɗa haka kuma ka kama kanka, ka shiga masifa a kotu. An fita daga wata shari'a kuma an shiga wata. To saboda haka ya duk kalmomin da za ka yi amfani da su a kotu, za ka yi ƙoƙari kana taka tsantsan. To kuma wannan a ƙarshe ba za ka iya gamsar da kotu ba, dole dai ba ta za a yi. To amma mu da yake kasan galibi ba a san dokokin ba, kuma a shari'ar Bature ma abin ya fi tsauri. Wannan a shari'ar Allah kenan. To an tafi ma sauran, me ake ce musu, penal code ko menene, to an tafi can kuma nan ne ma za ka fi shan wahala. Dama a shari'ar Bature ka san ai ɓangaren matan ya ɗan fi, an gane, ya fi ƙarfi. To saboda haka in ka je can wahala kawai za ka sha tsagwaron. Don haka tun farko bai kamata ba, in ka rabu da mace kawai ka bi dokar shari'a, ka yi haƙuri tun da dai haka yadda ka aure ta kuma yanzu kuka rabu, to abu dokar da shari'a ta ce ita ce ya kamata ta riƙe yaro ba kai ba, kar ku ja akan haka. Da yawa maza suna yin zalunci, kuma su ma matan a lokuta da yawa sukan yin zalunci. In ta gane in ta bar ma yaron wahala za ka sha, ta ce ba za ka riƙe ba. Wani yaron ma yana tsumman goyo za a dawo da shi a ajiye shi, a ce uban ya san yadda zai yi shi. Kaga duk dai harka ce ta rashin mutunci. Shi kuma wani shi ma yaron ko ana goyonsa sai zo ce sai an bashi ɗansa. Yasa duk abin da za a yi kai a yi da jahili fa. Duk harkar da za a yi a duniyar nan, wallahi tallahi kar a yi da jahili. Domin duk jahilci ne yake sa ɗa yana tsumman goyo uba ya zo ce sai an bashi. Yanzu ba tsagwaron jahilci ba, me zai sa mutum ya haka? Ce a bashi ɗansa. Kaga iyaye suna kuka ana waye, kuma su ma da yake jahilan nan sai su ce a bashi, sun ɗauka wai yana da haƙƙi a shari'a ya nemi wannan ɗin. Eh, alhalin ba haƙƙinsa ba ne a shari'a. Ita shari'a tana kiyaye maslahar shi yaron ne. To maslaha ko in dai ta yaro za a kiyaye shine a yi me? A bashi da uwarsa. In dai maslaharsa za a kiyaye, to a bashi da uwarsa. Kana raba shi da uwarsa, to ya shiga walagigi, dan ba wanda za ta iya tsayawa ta kula da shi kamar ita, musamman ma yanzu da kishiyoyi suka zama mugaye, ba su da sanin ya kamata. Saboda haka Allah madaukakin sarki ya dacar da mu. A yana makaranta daidai Allah ya ba mu lada, abin da muka kuskure Allah madaukakin sarki ya yafe mana. Kuma kamar yadda na yi bayani a huɗu ba game da siyasa, rana ya ce Juma'a Shugaba Bola Tinubu ya ayyana Kashim Shettima a matsayin mataimakinsa da za su yi takara a 2027. Kun san da ana ta tunanin za a canja, Amerika ta ce a canja, shi kuma Tinubu ya ce ba zai canja ba. Don lokacin da ya aiki Nuhu Ribadu ya je Amerika a su tattauna da su akan batun da suka zo da shi na cewa ana cutar Kiristoci a Najeriya, da ma wasu batutuwa irin su Hizba da ake a wasu jihohi da abubuwa dai na shari'a da danne Kiristoci da wane ne. Lokacin da ya aika shi ya je su tattauna akan wayannan batutuwan, a gyara abin da za a iya gyarawa, ya gaya musu cewa amma batun Muslim Muslim baya ciki, ma'ana baya cikin abin da za a tattauna a kansa. Wannan suna da matsayinsu a kai. To saboda haka rana ya ce ya bayyana cewa za su yi takara da Kashi. To su mutanen ka sun gama sakankan cewa za a yi Muslim Christian. To wannan sanarwar da ta fito daga fadar shugaban ƙasa ta kiɗi masu, ta tayar musu da hankali, yadda tun daga satin har zuwa yanzu faɗi tashi suke. Akwai wanda suna ma da mukami sun ajiye, akwai wanda kuma suna shirin su ajiye nasu mukaman, suna cikin APC amma za su fita su yaƙe ta saboda batun Muslim Muslim. Ma'ana reaction ɗin da suka yi sai suke nuna tamkar Muslim Muslim ɗin nan musulunci ne, shi kuma Muslim Muslim ɗin nan siyasa ce, bai da wata alaƙa da addini. Kuma ba a taɓa lokacin da suka samu dama suka samu alfarma a ƙasar nan kamar a wannan lokacin na Muslim Muslim ba, ko an taɓa yi? Mu da za a samu Kiristan Kiristan su mana irin adalcin da Muslim Muslim
Suka yayi wa Kiristoci, wallahi za mu karɓa. A samu Kiristan Kiristan wanda za su mana gata, mu yi achievement na bukatunmu, a yi ta rarrashinmu irin yadda su aka musu, a zo a yi mana. Eh eh, yanzu hatta wannan langwamin da suke yi, ai saboda Muslim Muslim din ne. Ba a taba su wasu kama tsara ihu su ce an taba su, ba a musu komai ba. Yanzu ko rintuma da suka yi, suka tafi America, suka je suka ce ana zalunta su, inda da me yasa ba su yi ba? Ai saboda Muslim Muslim din ne, duk abin da suka faɗa sai a yadda, saboda abin da suke nuna wa duniya kamar an musuluntar da ƙasar ne. Saboda haka duk abin da suka faɗa yana da sauƙi a yadda. To sai ya zama lallaba su ake yi, komai lallaba su ake yi. Saboda haka Muslim Muslim a zahirinsa yadda yake damu ne ya kamata mu fi kowa cin gajiyarsa, amma kuma su suke benefiting. Amma kuma saboda tsabar rigimarsu da musulunci, duk da su suke morar, ba su gane haka ba. Yanzu ana cewa za a yi gaba ɗin sun buɗe, sun ce ba su yadda ba. To reaction ɗin nan da suke ta yi, suke ta sukar abin, sai suka nuna kamar yanzu su Muslim Muslim ɗin a wajensu musulunci ne. Don haka shi yasa ba su yarda ba, sai sun yaƙe shi ta halin kaka. To wannan in suka ci gaba da yi kuma, ƙarshe abin da zai bayu, su kuma musulmi za su dawo su ce ko da ma sun san abin siyasa ne, bai da alaka da addini, to su kuma su goyi bayansa. Kuma a 2023 ma fa wannan shine abin da ya faru. Kaiwa ba lalle ka fahimci haka ba. Misali, kai da kake rayuwarka a gari kuma kake area da galibi musulmi ne, kai ba lalle ka fahimci haka ba. Amma musulman da suke zaune a inda ake wake da shinkafa da wake, kun gane ai, da wanda kuma suke cikin irin wani tsari na aiki irin na force, gidan soja, gidan police, wanda ya haɗa kowa da kowa, su kuma da gayya suka zo suka yi ta yin abin saboda irin abin da suka gani, abin da suke ji da wanda suke gani. Ina jin kun gane. To reaction ɗinsu na yanzu fa ya fi wancan, ya fi na 2023. To kaga in suka ci gaba da yin wannan, kamar za su tirsasa wa musulmi ne, komun yadda ba su mori, komun rashin amfana da suke yi da Muslim Muslim ɗin, da kuma masaniyar su cewa siyasa ne, amma wancan reaction ɗin zai tilasta su su dawo su ce to a je a yi Muslim Muslim. To kuma in har suka matsa, musulmi suka canja tunani, to kuma su ne ba su da riba. Ina jin kun fahimta. To saboda haka wannan reaction ɗin nasu ba ƙaramin kuskure ba ne. Da yadda ma suke nuna cewa abin musulunci ne, su daina haɗa shi da musulunci, siyasa ce, lissafi ne na siyasa, su sun ga fitar su cikin haka suka yi, amma bai da alaka da musulunci. Kuma sun san malaman musulunci wallahi galibi suka tsarin suke. Ni nan ɗin nan ni ma ina cikin su wanda muke suka tsarin, kuma a hakan ma fa, a hakan ma muna ɗaga ƙafa. Abubuwa da yawa yanda ka tsara su da zafi ko kaza, saboda yanda muke kallon abun ba a mana adalci, ba a mana adalci a tsarin Muslim Muslim, ana danne mu da yawa, su kuma ana ɗaga musu kafa da yawa. Sannan kuma ga irin matsalolin da tsarin ya zo da su na tsadar rayuwa da wahalar da talaka yake sha. Mu kuma wannan ma shine ya fi ɗaukar hankalinmu, akan wannan muke caccaka tsarin. Komai an cire tallafinsa, kawai talaka ɗanɗana kuɗarsa yake. To a hakan ma wallahi akwai waɗansu wanda suna cikin tsarin dumu-dumu, kuma mun yarda da nagartarsu, muna kyautata musu zato, alaƙar su da addini da masu addini tana da kyau. Wallahi shi yasa da yawa da yawa abubuwan da masu wa'azi iri na in suka shirya za su yi, saboda wa'annan mutanen sai su ɗan ɗaga kafa. Su suna cikin tsarin Muslim Muslim ɗin dumu-dumu, cikinsu akwai Sanata Yari, kowa ya san alakarsa da malaman addini, masu wa'azi da kungiyoyi kuma na addini, sawa'un na kowane ɓangare, kowaɗanne. Galibi waɗannan sukan taimaka musu, an shirya program, an shirya kaza. In ka zo layin masu wa'azin ƙasa ana taimaka musu, layin 'yan zikirin ƙasa ana taimaka musu. Su kuma waɗannan suna cikin tsarin dumu-dumu. To kyakkyawar alaƙarsu da addini da kuma Masu addini ko ƙungiyoyi na addini da cibiyoyi na addini, wallahi ya sa da yawa in suka ɗebo wani zafin saboda waɗannan suka ragawa. Akwai Shehu Buba na Bauchi, a lokacin da yake cikin tsarin, alaƙarsa mai kyau da masu addini da ƙungiyoyin addini na kowane ɓangare, da na Izala da na Dariƙa da na Salafiya, kuma suna cikin tsarin, wanda masu waɗannan sau da yawa ma in an fitar da wani policy, musulmai sun tada ƙura, sukan gayyato su, ko kuma aka fitar da wani policy ko aka fitar da wani tsari, masu wa'azi na kowane ɓangare hankalinsu ya tashi aka fara raddi, sukan ƙoƙarin ma su shirya wani abu kamar workshop ko a shirya wani abu kamar a seminar ko conference, a tara malamai masu wa'azi. Wannan an yi shi ba iyaka, ni kuma ina halarta. Za a tara ku, a ɗebo masana wannan abin, sai su zo su muku bayani game da wannan abin. Amma da aka muku bayani, ba wai don kar ku je ku yi wa'azi ba ne ko kar ku faɗi gaskiya ba ne, ku je fahimci ma abin tukuna, ku san yaya yake daga bakin masana. In ya so ku sai ku je ku yi alƙalanci. In ya kamata ku yi zafin, sai ku je ku yi. In kuma ya kamata ku yi sanyi ne, sai ku je ku yi. Amma dai zai zama duk maganar da za ku yi, za ku yi magana ce ta ilimi, don kun ji abin daga tushensa, kun ji salsala. In wani ministry ne, sai a gayyato muku ministan ma, sai zo ya muku bayani, to ga yadda abin yake, ga yadda yake, ga yadda yake. Wanda ya gamsu da abin da aka faɗa, yake ganin to yanzu ya kamata ya zubar da makamansa, sai ya zubar. Wanda bai gamsu ba kuma ya je shi ya ci gaba da ragargazarsa. Amma dai za a gaya muku, wa'annan an ci darajarsu a abubuwa da yawa. Wasu da yawa a zafin da ya kamata su kila kashi 100, sai su zubar da kashi 70. Ko da an ga sun yi zafi, kila ba asalin abin da suka so su yi suka yi ba. Wannan ma ya wannan ya takaita abubuwa da yawa. To saboda haka, 'yan uwa, abinda nake cewa shine wannan reaction din da CAN suke ta yi, dan yanzu ma akwai wasu gingima gingima daga cikinsu da aka ambata, aka ce wai suna shirye-shirye za su canza sheka, za su sauya sheka saboda wannan Muslim Muslim ticket. To wannan babu abin da zai yi illa rura rigima da me da siyasa ta koma addini, alhalin kuma ba abin da ya haɗa su, kuma su suka buɗe wannan kafar. To saboda haka wannan jan hankali ne gare su cewa wannan ba abu ne na addini ba, kuma bai kamata su addinantar da shi ba. In kuma suka addinantar da shi, to ko shakka babu su ne ba su da wata riba a cikin haka. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya taimake mu, ya zaɓa mana shugabanni na ƙwarai.
Abin da ya faru a Adamawa, na yi zaɓe a Adamawa, abin da suka yi kenan, da suka haɗa suka tada wannan husuma, to dukkan su ne kuma suka da Muslim suka
Sosai ma, kun san Adamawa suna da rigingimu, kuma kun san akwai Muslim Council a Adamawa. Wannan reaction ɗin na Kiristoci shi tilasta mutanen Adamawa, kuma mutanen Adamawa sun gaya mana a zaman da muka yi da Muslim Council a garin Yola, a cikin coalition da muka je da su aka ziyarci Adamawa, sun gaya mana wata magana wato wanda take mai mahimmanci. Kun san wannan baiwar Allah Binani ta yi takara. Binani ta yi takara, ta sha caccaka daga wasu malamai. An kuma samu malaman da suka yi fatuwa na nuna cewa babu laifi. Kuna ganewa ai. Kowa ya san fatawar a Prof Sani Rijiyar Lemo da ya yi a kan matsayin zaɓar mace a majalisa ta wakilai ko ta dattijai, da kuma fatuwar Dutsen Tanshi a kan wannan kadiyar. Kowa ya san abin da ya faru. To saboda haka su akan wannan suke mana magana. Abinda zai baku mamaki, Muslim Council na Adamawa suna goyon bayan Binani a matsayinta na 'yar takarar gwamna a jam'iyyar APC.
Kuma ita ta ci zaɓe aka juya mata. Ina jin kun gane. So ta samu goyon bayan Muslim Council. Suka ce sun ji takaici da aka samu wasu malamai na musulunci yadda suka dinga caccakar Binani, alhalin ba su san menene dalilin kawo Binani ba. Me ya faru ne har Muslim Council suka ɗau wannan matsayar? Ai a matsayinsu na 'yan uwanka da ya kamata ka bincika. Mai ɗaki shi ya san inda ke mar yoyo. Ya ga musulmi namiji suka bashi suke goyon bayan musulma mace? Kowa ya san ta taburzar da aka yi. Ni kuma wayannan matsalolin ma gaba ɗaya gani nake, mamaki nake daga mutum yana zaƙewa a kansu. Demokuraɗiyya ce ba. In ka zo kana maganar hukuncin mace, wannan fa a shari'ar musulunci ake magana. Wannan kuma tsari ne na iya shege. Ina jin kun gane, na bature. To me yasa zaka dinga ai alakanta shi da musulunci ma kamar damalmala musulunci ne? Ina jin kun gane. Sai ka zo ka ɗauko wani abu wanda hukunci ne na shari'a, wasu ka zo ka ce za ka ƙaƙaba shi a nan. Dimokuraɗiyya, ga namiji shaidani, marar imani, marar tausayi, marar sanin ya kamata, ga mace wanda za ta yi abin da ya kamata. Kai na ruwanka da wannan mace ce, wannan namiji ne a tsarin dimokuraɗiyya? Kuma sai ka zo ka ringa ɗebo hadisai wanda in aiki za ka yi da hadisan gaba ɗaya rushe tsarin za ka yi. Ina jin kun fahimta. Larura ce fa ta sa muke bin wannan tsarin. To a da malmalu kawai. Larura ce. Tun da larura ce ta shigo da mu, to me zai fishe mu kawai shi za mu. Kuna gane matsalar da kyau? To saboda haka su akwai hujjarsu da ta sa suka yi Binani. Qualitinta suka gani, nagartarta ta fita shi namijin, ba ma kwatance, kamar sama da ƙasa ne tsakaninsu. To saboda haka wannan shine dalilin su. To irin reaction yadda misali kan suka fito suka yi faɗa da Muslim Muslim, to duk inda al'umma suke garwaye, mu nan abun bai yi tasiri ba saboda mu musulmi ne zalla. Amma wallahi duk inda shinkafa da wake ne, to Muslim Muslim suka yi da gayya saboda irin reaction. To abin da zai faru yanzu, alamun nan da suka nuna, ko in ba Allah ya kiyaye ba, abin da zai faru a 2027 sai ya fi na 2023. Shi yasa ni wannan kamar alarm nake musu, su cire maganar addini a cikin wannan abin. Dimokuraɗiyya ce, a tsaye da ita a dimokuraɗiyya kawai shine. Kuna gane zancen? Dimokuraɗiyya ce, siyasa ce, ba wani abu na addini a ciki, ba ta da alaka da addini. Mu wannan tsarin da yake barin ɗinmu a komai ba. To don haka su daina alakanta shi da addini. Allah ta'ala ya kyauta, Allah ta'ala ya rufe asiri. Kuma kun ga abin da su Muslim Council din suka yi ta hangowa, kun ga ai irin consequences din, yadda abubuwan Adamawan suka ci gaba da wanzuwa, yadda abubuwan suka ci gaba da wanzuwa, wanda ta masarautar nan mai dogon tarihi sai da ta tabu, sai da ta tabu. Wannan masarautar kuma duk musulmin da ya san tarihin musulunci, na rantse da Allah an taɓa ta an taɓa shi. Masarautar nan ta Lamido ba, na rantse da Allah in dai kai musulmin arziki ne, kana kuma da kishin musulunci da al'ummar musulmi, na rantse da Allah in an taɓa ta an taɓa ka. Saboda da ka san qualityn wannan bawan Allah da hidimar da yake wa musulunci, da irin yadda ya fahimci addinin, da yadda kuma Lamiɗon Adamawa ya ɗauki addini, billahi lazi la ilaha illa huwa, duk ƙasar nan babu sarki mai kishinsa. Billahi lazi la ilaha illa huwa, a dai zahiri abin da ya bayyana, duk ƙasar nan ba irinsa. Shi yasa jiharsa ta zama jihar da ba irinta. Musulman Adamawa kaf Najeriya ba irinsu. Idan ka je Adamawa malam, ka ga Muslim Council, zaka ga abin sha'awa. Sheikh Bala Lau a ofishinsa a Abuja shi yake ba mu labarin Muslim Council na Adamawa. Amma wallahi da muka je Adamawa, abin da muka gani ya fi abin da muka ji. Yadda Mutanabbi ya ce, wa kunna wato nastakbiru ahdatha qabla wuqu'iha, falamma ra'ayna saddaqa al-khubur al-khabara. Muna jin labari, amma abin da muka je muka gani da idon mu fa, sai abin ya zama ganin ka yafi jinka. Saboda ƙungiyoyi na musulmi guda 18 duka Fitiyanu, Nasrul Islam, Nahada, Izala 1, Izala 2, wane ne, Women in Da'awa, PAM 1, duk waɗannan ƙungiyoyin da ka sani, MSS, wane ne, duka ga su a haɗe a dunkule waje guda, suna aiki kafaɗa da kafaɗa. Don me? Don maslahar musulmi. Tun Najeriya ba inda abin yayi kyau yayi nasara kamar a nan. Wallahi akwai wanda ya bada wani labari a zaman mu da su Muslim Council, sai da na yi kwalla. Ya ce mu da kuke gani, ni ina cikin gwamnatin waccar gwamnatin da ta wuce ta Bindo Jibrila, da kuɗinmu da mukamanmu da gwamnatinmu, muna cikin tenure. Ka ji wannan kisa. Muna cikin tenure, sai rigima ta haɗa Muslim Council da gwamna mai ci, gwamnanmu, gwamnan jam'iyyarmu. Sai rigima ta shiga tsakaninsu, sai ya sha layi da Muslim Council, har ma yake neman Muslim Council ɗin ma ya wargaza su. Kun san 'yan siyasa, innal muluka idza dakalu qaryatan afsaduha. Amma sun nuna mana musulunci yana gaba da komai, kuma sun baza capacity. Sai suka shiga rigima da shi. Sai Muslim Council ta zauna ta ce ga matsayarta, shi kwamishina ne, suna tsaka da tenure, suna da duk abin da suke buƙata, amma yanzu ga maslahar musulunci ta ci karo da tasu maslahar, maslahar musulunci ta ci karo da maslahar siyasa. Yanzu Muslim Council ta ce za ta yaƙi gwamnatinsu. Ya ce wallahi tallahi haka muna ji muna gani, saboda maslahar musulunci da musulmi muka yi mubaya'a wa Muslim Council, aka haɗu da mu aka karya gwamnatin namu, aka karya gwamnatin namu saboda maslahar musulunci da musulmi. Kuma ƙarara muka gaya wa shi ubangidanmu, shi gwamna mai ci, mun rabu da kai, ba za mu yi ka ba. Saboda me? Saboda Muslim Council ta raba gari da kai, mu ma mun raba, mun haƙura da komai saboda maslahar musulunci da musulmi. Ka ji masu yi da gaske. Kai da ka fito daga cikin bambaɗawa a irin waɗannan jihohin namu, ai kai za ka fi kowa sanin girman abin da waɗannan mutanen suka yi. Ina jin kun gane. Mu yanzu yadda mutanen mu idan su rufe akan mukamai da abin duniya, ba addini za ka rusa ba ko aljanna za ka rusa, su ina ruwansu? Amma haka suka yi wannan sadaukarwa. Shi yasa a ɗinke suke Muslim Council na Adamawa. Kuma ba don sun yi haka ba, na rantse da Allah, billahi lazi la ilaha illa huwa, da sun koma irin Jos, da sun koma irin Taraba, da sun koma haka. Wannan kiristocin da sai sun shafe su a tarihi. Amma wannan dunkulewar tasu da magana da sauti ɗaya shine zaman lafiyarsu. Shi yasa na gaya muku, babu abin da muke buƙata kamar sauti ɗayan nan. Ka duba fa, daga America fa Trump ya aiko ne ya ce duk wani yunkuri a Najeriya na samar da haɗin kan musulmi ba su yarda da shi ba. Daga America fa ya aiko wannan wani. Kai yanzu to inda mun san ciwon kanmu, wani a cikin mu ya isa ya ɗaga hannu ya ce bai yarda ba? America tana cewa bata yarda ba, kana cewa baka yarda ba, waye kai kenan? Kai suwa kake wa aiki? Ai ba baka isa ba, don ba mu san me yawan muhimmancin hakan ba ne. Hatta siyasar nan da ta gurɓace, wallahi na rantse da Allah, abu ɗaya ne zaka iya gyara ta da shi, shine sauti ɗaya. Kaga yan majalisu, to duk wani maciyin amana a bayan su yake, da na wakilai da na dattawa. Babu maciya amana, azzalumai, fasikai, ashararai a ƙasar nan, na rantse da Allah babu sama da su. Duk wannan abin da kake gani tushensa daga majalisa ne. Idan majalisa ta miƙe ta gyaru, komai zai gyaru. Su ne masu yin dokokin na ga yadda za a tafiyar da kaza, ga yadda za a yi, kuma su ne suke bibiyar ayyukan gwamnati. Abu kaza an sa shi a budget, an aiwatar da shi ko ba aiwatar ba? Abu kaza ya dace ma ya shiga ko bai dace ba? Duk wannan aikin su ne. Kamar ɗan sanda ne, duk wata doka da gwamnati za ta sa, wake tsare dokar? Wake tsare ta? Idan babu ɗan sanda, ina dokar take? Zai yi aiwatar da ita? To haka su ma haka suke a cikin gwamnati. Saboda haka waɗannan 'yan majalisun, waye ne zai iya tsawata musu? 'Yan siyasa? 'Yan siyasa da aljihunsu suke?
Shugaban jam'iyya ne zai ce zai tsawata musu, ko sakataren jam'iyya, ko dattawan jam'iyya. Amma in akwai sauti ɗaya na musulmi, ba fa kowane shashasha zai ce wa ya zama rep ba, ba kowane shashasha zai ce ya zama sanata ba. Mu ne za mu zaɓo waɗanda mun yadda da jajircewarsu da gaskiyarsu da amanarsu, su za mu wakilta su je su. In ba su yi abin da ya dace ba kuma, mu kira su mu nuna musu yatsa. Duk wani policy da aka fito da shi, ko duk wani law da aka fito da shi, ko kuma muke buƙatar a je a yi, za mu kira shi mu ce mai to lalle a tabbata an rubuta ƙuduri akan abu kaza an kai, kuma muna nan muna watching, muna kallon mu ga me za ku je ku yi. Yan siyasa za su iya wannan? Shugabannin jam'iyya za su iya wannan? Wanda dama su waɗannan zaɓaɓɓun su ne suke naɗa su. Ba abin da za mu iya gyarawa, ba abin da zai yi wani tasiri sai an yi wannan. Shi kaɗai ya rage mana, kuma da ƙarfin Allah sai an yi. Da ƙarfin Allah za a yi shi. Makiya wannan al'ummar da makiya addini da karnukan farautar 'yan siyasa, miyagun 'yan siyasa da ba sa son mu, suna aiki tukuru, amma Allah akwai mutanen kirki wanda suke aiki akan haka. Wayannan mutanen da na ambata, Abdul Aziz Yari, Sanata Yari, ko taron da aka yi na baya bayan nan a Kaduna na haɗin kan musulmi wanda aka yi a ƙarƙashin jagorancin Jama'atu Nasril Islam da kuma ƙungiyar Izala, yana cikin wanda ya yi funding wannan taron, suka yi ɗawainiyar wannan taron. Suna da wannan manufar. Duk wani yunƙuri kuma makamancin wannan sukan taimaka masa. Wannan sai dai mu ci Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya yawaita mana irin su, su ɗin kuma Allah ya bar mana su. Sannan shi ma Sanata Shehu Buba yana cikin wanda shi dama yana ma da forum da ya haɗa, sai dai shi forum ne na matasan malamai, amma tare ake, kowa yana ciki, kowane ɓangare, kowace aƙida tana ciki, ana yi da ita. Mutane masu irin wannan hazaƙar, masu irin wannan tunanin, shi yasa wallahi nake yi wa mutanen Bauchi fatar alheri, nake kuma musa fatar Allah ya bashi gwamnan jihar Bauchi. Kamar yadda na faɗi akan mimbari, wallahi Sanata Shehu Buba ya fi ƙarfin mima wani taƙiya a kansa, don mun yadda yana kishin addini kuma yana kishin al'umma. Sawa'un ya yi alaƙa da mu ko bai yi ba, ko muna da alaƙa da shi ko kawai mun san nagartarsa kuma mun yadda da nagartarsa, don haka muna masa fatar alheri. Kuma ya nuna jarumi ne shi, da gaske yake, tunda ya fito dama a APC yake, aka hana shi tiket ya canja jam'iyya. Kuma irinsu waɗanda kansu ya waye saboda fahimtar addini, ka san mutumin da ya fahimci addini ko a cikin 'yan boko daban yake, barazana ba ta mai tasiri, ko ba za ka same shi da badakala ba, sai dai ko a liƙa mai a mai sharri, ba zai yadda ya sa kansa cikin abin da zai zama mai matsala ba. To ba za ka iya zuwa ka zare mar ido ba, ya san 'yancinsa. Shi yasa su biyun nan za a buga da su, da shi da Prof Pantami za a buga da su, ba kai suka zare musu ido ba. Nan da suka ga shakkiyanci ne suka tattara jam'iyyar suka ajiye suka ɗauko jam'iyya, sun san mutum ake ba jam'iyya ba, kai ya waye. Shi yasa nake faɗi, ku duba ku ga saƙonnin da Pantami yake shigarwa kwana biyun nan, akwai abin sha'awa ciki. Ta duk wanda yake tunanin kawai zai ci banza ya farka. Na yi wannan magana ko ban yi ta ba? Na yi. Wallahi wannan maganar haka take. Na rantse da Allah, kun ga zabukan 2027, ku talakawa fa ku ne, kuma hannun ku yake. Kar ku ɗauka wai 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 wani ne daban, ku ne dai ba wasu ba. Ku ne kuke da ƙuri'a, ku ne ubangidan duk wani ɗan siyasa. Duk wanda ya bar ku, ku talakawa, ya je yake bibiyar wasu masu mukamai, in ɗan takarar rep ne ko sanata ko wani ɗan majalisa, ga nan iyayen gidansa talakawa su suka naɗa shi, su suke da kuri'a, ya zo wajen su ya lobby ya kyautata musu, yaki yake ganin gwamna ne zai bashi ko sama ne za a bashi, za a ji a kukkullo a zo a bashi. Wallahi bacci yake ya farka. Ƙarya suke yi. A 2027 da izinin Allah sai mun karya su. Talaka ne uban gidanka. Wasu za a zo a yi wani in ma mace sai mu ce tunda bai kyauta mana ba, ko ya kyauta? To saboda haka sai mu ƙara da wannan. Amma ya ba mu wani ilimi mai amfani. Wallahi wannan dama da shi aka kawo Buhari, kuma wannan da shi ne duk wani mugu za a kore shi, duk wani mugu da shi za a kore shi, a jefa A kasa a raka a jira mu ko shi za a yi. Wallahi shi za a yi. Saboda haka duk wanda ya bar talaka ya je yana wani kama kame, wallahi yaudara kansa yake. Ya farka daga baccin da yake, ya farka daga baccin da yake. Za mu yi ta zabarar da talakawa, duk wanda bai da katin zaɓe ya je yi. In bai ba, ya ci amanar kansa, ya ci amanar al'ummarsa, ya tabbata tsinanne akan kansa da kuma al'ummarsa. Kai da kai ake zama ana koke-koke, kuma an zo zaɓe ka ƙi fita, kuma an gama zaɓe kuma ka zo an ci gaba da kuka da kai. To kai wanda irin azabi ne? Wanda bai da katin zaɓe, wanda kuma yake da shi ya kaɗe shi, shirya shi, ya ajiye shi. Duk wanda muka san yana da katin zaɓe kuma ranar zaɓe ya roƙe lafiyarsa kalau ya kwanta a gidansa bai fito ba, to mun san maƙiyinmu ne wallahi. Ya kuskure ya zo zai mana wata maganar banza, za mu zubar mai da haɓa nan gaba wallahi. Wallahi wannan ba matsala ce da za mu ɗaga wani ƙafa a kanta ba. Wallahi duk wanda yana da katin zaɓe kawai ya zauna ya mun san maƙiyinmu ne, azalimi ne, da shi aka cuce mu. Saboda haka talaka ne uban gida. 'Yan siyasa su fito su nemi goyon bayan talaka, ba wai kawai ka zauna kana yi wa talaka kallon hadarin kaji, kawai kana ganin yanzu kai baka za a yi, zuwa za a yi a rubuta. Duk mai tunanin za a rubuta, wallahi ya farka, karya yake yi. Kuma duniyar 'yan siyasa daban, duniyar talaka daban. Kullum ina faɗin wannan. Duk wanda yake wai wani zama ya yi lissafi, ai wani ya fito daga kabila kaza, don haka ya kaza kabila kaza. Har yanzu ba akwai shashashun da wai da wannan suke calculating din siyasa, wai da kabila, kabila banza. Ka je ka nemi kuri'a kawai a wajen talaka, ka gamsar da talaka kawai, ka nuna mai nagartar ka, shi ne bayani ba. Duk wannan lissafin kabilu ba 'yan siyasa suke kayan su, saboda su san ba su taki gaskiya ba, shi yasa suke rubuta wutar kabilanci. Shi yasa ka faɗi a ta shi ne yake kabila kaza ta wannan ɗinsa, shi yasa aka ce shi ya ci. To karya ne. Nagarta, nagarta da ya kamata shi talaka zai. Wannan aikinmu ne kuma muna yin sa, muna wayar da kan talakawa, kuma kan nasu yana wayewa. Mata ne ya kamata duk inda ake islamiyu ne, ina ne, da duk wata munasabar wa'azi, su ma yanzu mun farka muna ta gaya musu, don su suke ba da matsala. Babu kiɗumammu a ƙasar nan kamar mata, don duk wanda da ake toyawa su ba su sani ba, sai ranar zaɓe kake gane haka. Mata shirme ne wallahi, kashi 90 cikin ɗari su shirme ne. Duk ma wainar masu da ake toya ba su ma sani ba. Sai mace ta fito da ce ita fa kawai yadda ta fito ko 100 ne za a bata, sai dai a ba za ta yi aikin banza ba, ko 100 ne a bata, balle a bata taliya kuma shi kenan ta bata aiki. To su ma hankalin yana nan a kansu, muna ta wani su. Allah ya taimake mu, Allah ya dace da mu, Allah ya rufa mana asiri duniya da lahira, Allah ya nuna mana gaskiya gaskiya ce ba mu ikon bi, ya nuna mana kure kure ne ba mu ikon kauce masa. Subhanallahi wa bihamdihi, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.